Assalamu alaikum, ‘yan uwa masu albarka, ina muna fata alheri. Baya ga haka, a jiya shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, a jiya ya yi afuwa ga 'yan siyasar da ake riƙe da su a gidaddajin yari daban-daban da suke cikin ƙasanmu. Ya musu afuwa, an kuma sallame su, kowa ya zo cikin iyalinsa. To amman ba a nan gizo ke saƙa ba. Abin da nake so a nan mu lura 'yan ƙasa, al'ummar Nijar, mu kuma gane shine wannan afuwar da shugaban ƙasa ga wannan 'yan siyasar, afuwa ce daga gare sa zuwa ga wannan 'yan siyasar da ake riƙe da su da ma waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulkin. Mu tsaya akan 'yan siyasar da aka riƙe a lokacin da aka yi juyin mulki 26 ga watan 7. Wannan afuwa ce ta shugaban ƙasa wadda ta shafi dukkan 'yan ƙasa. Shugaban ƙasa yi tasa, dama an ce wanda ce zai baka riga to ka kalli ta wuyansa. Shugaban ƙasa ya nemi da 'yan ƙasa mu yafe ma junanmu. To inda ya ce hakan shi ya aikata a gani, to wannan aikin nasa ne ya yi. Yanzu me ya saura ga wannan 'yan siyasar da aka riƙa? Abin da ya saura shine Kwaldef za ta kira su. Da déjà ma nake son in nuna ma 'yan ƙasa kenan. Ku kwantar da hankalinku, kada ku bi irin waɗancan masu wancan kalaman, dan na ga waɗansu sun fito suna waɗansu kalamai cewa su tun fil azal sun riga da sun faɗa cewa wanga juyin mulkin na 'yan siyasa ne, 'yan siyasa suka yi shi, su ake share ma hanya don su dawo su ci abin da suka saba da ci. Na ga wanda yi wannan bidiyon, ko na ce waɗanda suka yi waɗannan bidiyokan, suna son su sa ma 'yan ƙasa wani gurɓataccen tunani game da wannan afuwat da shugaban ƙasa yi wa 'yan ƙasa duka gaba ɗaya. Afuwa ce wannan ta shugaban ƙasa zuwa ga 'yan ƙasarsa, duk wanda ke cikin ƙasar Nijar, duk wanda ke da nationalité in Nijar, ƙarƙashin shugaban ƙasa yake, shugaban ƙasa masa afuwa. Yana nema gare mu 'yan ƙasa mu yi afuwa wa junanmu. To sai dai kamar yadda ni ce, wannan afuwar da shugaban ƙasa yi ba ita ke nufin wai laifin da 'yan siyasa suka yi, cin amanar da suka wa ƙasar Nijar, dukiyar ƙasar Nijar da suka ci, dukiyar al'ummar Nijar da suka ci. Afuwar da shugaban ƙasa yi ba wai tana nufin ya yafe musu cin amanar ƙasa da suka yi, cin dukiyar ƙasa da suka yi, ba wai afuwar da ya yi musu tana nufin ya yafe musu ba ne. Abin da nake so 'yan ƙasa ku gane daga irin waɗancan masu wancan kalaman, masu son su sa muku wani tunani cewa 'yan siyasa ake ma gyara hanya, su aka yi ma wannan juyin mulkin. Ba shugaban ƙasa ya yafe musu cin amanar dukiyar ƙasa da suka yi ba ne. Afuwa ce daga gare sa, kamar yadda nace, zuwa gare su. Kwaldef da shari'a yanzu su ne za su yi aiki akan waɗannan mutanen. Dama shugaban ƙasa ya ce shari'a yanzu ba hannunsa a ciki. Ba hannunsa a ciki. Yanzu shugabannin shari'a su za su kira waɗannan mutanen bisa ga zargin da ake tuhumar su da su. Yanzu shari'a za mu zura ma ido, inda shugaban ƙasa ce ba hannunsa a ciki. Shari'a, mashari'anta, alƙalai su da Kwaldef, yanzu su za mu maida ma kunnuwanmu da idanuwanmu a kai. Mu ga me za su yi a kan waɗannan wanda ko ni da ke wannan magana ta ina zargin wannan mutanen sun ci amanar ƙasa, sun ci dukiyar ƙasa, sun ci dukiyar al'ummar ƙasa. Kenan abin nufi, kada bidiyon shi tsawo, 'yan ƙasa kada mu ɗauki wancan kalaman waɗancan mutanen son su samu wani gurɓataccen tunani cewa 'yan siyasa ake ma gyara hanya. Ba su taɓa faɗar alkhairi ba waɗannan mutanen. Ko sun faɗi alkhairin, daga baya sai sun dawo sun walwale abin da suka faɗa. Saboda mulkin ba sa so, saboda sun san mulki ne na talaka, dan talaka aka zo, dan a cece mu talaka Nijar aka zo. To sai dai suna ƙoƙarin su nuna muna cewa wannan juyin mulkin ko wannan mulkin da ake yi ba dan mu ake yi ba. Kada mu ɗau kalamansu, kada mu yarda da abin da suka faɗa. Wannan shine saƙona a taƙaice. Bidiyo na biyu, na uku, insha Allah suna.
Wata sabuwa, wata sabuwa, jama'a mu yi sauraron wanga saƙo, ku yi partage, ku yi sharing dan shi kai ma wanga bawan Allah da an ka tura ma wanga saƙo.
Masu Siraja Isa, kai menene ra'ayinka akan wannan taro?
Eto hakika mun bi sau da ƙafa yadda aka yi taron, kuma a wurinmu taro ne wa'anda aka zaɓi wasu mutane Demokaradiyya ta musu wando, ta musu riga, ta musu hula, sun ci sun sha, amma suka mata yardawar sakainar kashi. To ba a cewa sun wakilci al'ummar Nijar gaba ɗaya, saboda mutum 'yan Nijar miliyon
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Don ka ban cika magana ba bisa kan wasu al'amurra, sai na ji abun da ya shahe ni, ya shahi ƙasata, matsayina ɗan ƙasa. Ina so in tambayi Siraji Isa. Siraji Isa, ka ce demokurasi ta yi ma wasu wando, ta yi musu riga. Shin Siraji Isa, yaya aka yi demokurasi kin ga an aihe ta gidanku, an rene ta gidanku, kuma haka bari ta yi ma wasu riga da wando wadda har za su bata baya? Kuma gidanku an ka aihi demokurasi, gidanku an ka rene ta. Yaya an ka yi ka bari har ta yi ma wasu 'yan wani gida riga da wando har suka bijire mata? Kana ina, Siraji Isa? Na uku, kace taro ba a shirya shi ba. Siraji Isa, kana ina da baka zuwa ka shirya musu taron nan? Ya aka yi? Siraji Isa, ka ce kuna biya abu sau da ƙawa, har kuka sake wagga ɓanna ta abu ku ta an yi taro ba a tsara taro mai kyau ba. Kana ina, Siraji Isa? A kuma ka ce kai ɗan Nijar ne, ka taɓa ganin ɗan da ya bar uwarshi? Ɗan da ya bar uwarshi kenan ba ɗa ba ne. Ɗan da duk ya gudu ya bar uwarshi kenan ba ɗa ba ne. Siraji Isa, ka ce an yi ma da ka ce wai an tura mai mi ruwa, baka iya Hausa ba, Siraji Isa. An iza mai kan turuwa aka cewa mai kan turuwa, kantu sukari ne wannan wanda an sa ruwa, ƙasar rusha yake ko. Baka iya Hausa ba, abinda ka faɗi an iza mai kan turuwa aka cewa. Kai ba Bahaushe ba ne, Siraji Isa. Mun san ka da ka zamana nan, kai maroƙi ne, kai bafade ne, kai maroƙi ne, kuma da sunan société civile ta ƙarya ta banza, makaryacin banza, ka zo ka kawo ɗan tol bakin wajen prison civile, wai kai ɗan société civile. Siraji Isa, me yasa wai baka shiga siyasa ka tun warin ka ta in? A kai mawadari ne, an san ka mawadari ne, mawadari ne. Kuma ka zo ka ce wai so 'yan tsirarin sojoji, 'yan tsirarin sojoji. Sai Siraji Isa, 'yan tsirarin mutane za ka tahiya ka gudu ka komo can kana haushi, ka ce kuna bi abin ga. Me yasa 'yan tsirari baka zuwa ka cire su, ka yi jiwa da su, Siraji Isa? Ha, ni Siraji Isa, kana bani kumiya, kana bani kumiya. Kai ba ɗa ba ma ne, kai bawa ne, ba ma ɗa ba ne. Wanga hali na bayu ne. Wasu za su baka 'yan kuɗi, 'yan kuɗaɗe ga hannu, ka zo kana zagin ƙasarka, kana zagin shugaba. Yau shugabannin ga da kake zagi, na rantse da Allah, na rantse da Allah, yau, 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 yau in ka mutu, ka yi mutuwar jahili, kamar ka yi mutuwar a jahilce ne za ka mutu. Saboda Allah ya yi abu, ka ce baka yarda wannan abin da Allah ya yi ba haka nan ba ne. Duk wagga maganganu da ka gani, Siraji Isa, magana ce wadda ka ba abin da Allah ne ya yi shi. Ka ce 'yan tsirarru, kai ka dasa su? Ha? Sakaran banza, sakaran wofi. Kai ba kowa ba cikin Nijar, ba kowa ba, maroki ne, kai maroki ne. Da ka zama na Nijar, kai maroki ne. Kuma Siraji, ina ka faɗa mini famille kin ku, ka faɗa mini kai famille wani famille ne, ka faɗa mini kai wani famille ne. Yau Siraji Isa, in kana da famille na kirki, abin da kake yi da an ji wani famille kin ka ya maka magana, ko ba wanda ya maka magana, kenan baka da famille, baka da famille. Kawai kai ga ka na dan abin gama mai kokon bara ne, ka buga nan, ka buga nan ne kawai. Sakaran banza, sakaran wofi.